إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla da ya ba mu damar isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Laraba, wanda yake daidai da 11 ga watan Ramadanul Mubarak, ko 12, ko 12 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda yake daidai da 13 ga watan huɗu na shekara ta 2022. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma, ɓangaren Ar-Rijal, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, wanda yake Dutse Alhaji, Zone 7, Government Layout, FCT Abuja. Muna Suratu Yunus, muna tattauna ne akan aya ta 49, qul la amliku li nafsi darran. Mun tattauna akan ma'anar la amliku li nafsi darran wala naf'an. Muna ma cikin tattaunawa akan wannan qadiyya. Ayar tana da manzarai ne, manzarun akan babu wani mutum a duniya wanda yake iya cutar da wani ko ya iya amfanar da wani ko ya iya arzita wani ko ya iya talautar da wani sai Allah. Ba wani mutum wanda yake da wannan dama, an ƙwace wannan dama. Allah bai yarda da wani ya iya yin tasiri a wajen arzitawa ba ko talautawa ko amfanarwa, sai dai ka zama sanadiyya kawai. Kuma in ka zama sanadiyya, ba dole ba ne abin da ka zama sanadiyya ya tabbata, ba dole, ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Dan Allah na iya azurta mutum min duni sabab, min duni ayi sabab. Kawai Allah ya azurta mutum kawai shikenan, sai a rasa ma mamanci da sababin ba gaba ɗaya. Da haka wani zai zo kawai, yawa, ya samu naira shi 10 kawai, je ya sau goron shi ya kukkulla a leda yana yawo, ko ya dora ɗan tiren shi kawai, goro naira 10, goro naira 10, abin shi yana yawo abin shi. Ashe wannan goro na naira 10 shi kan shi zai mance da waye ma ba shi wannan naira 10. Shin wai wannan naira 10 ina ma ya same ta ne? Ya talla yana talla abin shi. A kwana a tashi ka gashi da tireloli suna zuwa kurmi suna ɗauko goro. Shi kanshi idan an tambaye shi, don Allah ina ne asalin kuɗinka, ya manta. To Allah ya mashi abin shi. Wani ko za a zo a haɗa mashi kuɗin tirela a bashi, kuma duk abin ya narki, a bi shi bashi, ya gudu ya gari. Saboda haka ba mai azurtawa, ba mai ainihin talautawa, ba mai ɗaukakawa, ba mai ƙasƙantawa sai wa? Sai Allah rabbul alamina. Mun tattauna akan wannan magana. Bari ma sa ya karanta mana ayar, sai mu je makanin da muke a wajen tattaunawa. Na'am. Qul la amliku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا الله. لكل أمة أجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Haka. Allah ya ce kul, ka ce la amliku li nafsi darran wala naf'an. Allah ya ce annabi ce ka ce kai annabi, ka ce kai annabi da yarenka da lafazinka, ka ce ni annabi la amliku li nafsi darran wala naf'an, ba ni iya mallaka ma kaina cutarwa ko amfanarwa. Wai hatta cutarwa, hatta cutarwa, wai hatta cutarwa duk a hannun Allah take. Hatta talautawa ba ka iya talautar da kanka, ba abin da kake iya wa kanka. Duk wani abin da ka gani daga Allah ne, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Kaga shikenan, sai ya zama sanadiyya, sai a sa sanadiyya, sai ya zama sanadiyya wani ne kaza, sanadiyya wani ne kaza, sanadiyya wani ne kaza. Tare da kasancewa ita wannan sanadiyya ta tabbata ga wani sau nawa, amma abin bai yiwu ba. Allah ce li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokacinta. Wannan za mu tattauna shi daban. Idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, to fala yatakhirun sa'atan, ba za a jinkirta musu ba ko da sa'a ɗaya, wala yastaqdimun, ko ba za a gabato da wannan ajalin nasu ba. Za su ci su suɗe hannunsu, su lasi tserensu, shikenan. Muna tattauna ne akan wannan magana batun annaf'u ko addaru ga mutum. Jiya mun karanta ayoyi da ɗan dama, yau maza mu sake karanta su. A cikin suratu, wato suratu Yunus, a suratu abin nan, suratu wanda suratu Yunus ita ce muke karantawa ai. A cikin suratu Ar-Ra'd akwai magana batun annafu ko addaru, abu ne wanda yake na Allah kawai. Allah ya ce qul man rabbus samawati wal ardi.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Qul hal yastawi.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور يا.
Tastawi ko. To haka yake, mu je da ta kira'a haka take.
أم هل يستوي الظلمات والنور.
Wannan fuska ce ta larabci ta kira'a, domin az-zulumatu jam'i ne na gairul aqil, kuma damirinsu ya kamata zama mu'annas. To amma sami'na wa ta'ana, ci gaba. Am ja'alu.
أم جعلوا لله شركاء قل سم أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Khalaqu ka khalqihi.
قل الله خالق كل شيء.
Qulillahu.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Qul, ce masu ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man rabbus samawati wal ardi, wane ne ubangijin sammai da ƙasai? Qul, ka ce Allahu, Allah. Amsa, tambaya suka amsa, tambaya da amsa. Qul, ka ce Allahu, Allah shine khaliqu na as-samawati wal ard, kuma shine rabbuha. Dan ai maganin yan haƙiƙa, ai maganin yan ɗariƙu, yan haƙiƙa masu cewa kowa Allah ne. Allah ya sauka. Qul, ce afattakhattum min dunihi awliya, za ku riƙi kuma bayan Allah a matsayin auliya, majibanta? Duk wanda ya dogara da wani, ya ce wannan shine ya dogara gare shi, in dai ba dogara ga Allah ba ne, mutum ya dogara ga banza. Dan duk inda kake tsammanin al'amarin, wallahi sai zama haka yake ba, ba nan ba ne. Duk inda kake tsammanin haraka sai zama ba za ta bullo ta nan ba. Shi kuma sai Allah ya gani, zaka gode masa shi kaɗai ko kuwa? Ko farkon tafsirin na ai na ɗaya wani misalai irin wannan. Duk inda kake tsammanin al'amari ba nan ba ne, galiban yana iya zama nan ɗin. Na ba ku misali ƙwaya ɗaya akan sha'anin zuwa hajji. To bari in ba ku ɗaya akan sha'anin mota ta hawa. Mota hawa. Na san Yarima, Yariman Bakura, tun kafin ya zama gwamna, amma shi bai sani ba, tun yana gidan ruwa a Gusau. Muka zo ya zama gwamna, muka haɗu da shi a nan Liaison Office. Yarima, Allah na tuba, ai dabba dai abai ba mota ba. Dabba wannan ya ba, dabba ce kawai Yarima bai ba mota ba. Amma idan kana mutum ko mace ko namiji, Yarima ya ba shi mota. Amma ni da yake mota ba ta nan za ta yi towa ba, ban samu mota nan ba. Kan fahimta ya jama'a? Muka zo a wajen Dallatu, shi ma ya ba da motoci, kuma mun san juna da shi, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Shi ma ba ta yi ta nan ba. Hanya guda nawa kenan manya na mota, abin hawa? Biyu. Na zo na yi zama Badar da almajirai masu jin kansu, yan boko ƙasar nan. Kai, na yi ma zama dai Federal Housing ne tukuna, Federal Housing Estate 313. Duk yan boko ne, duk ma'aikatan gwamnati ne gaba ɗaya. Amma na samu keke. Kuma na gama da keke na. Saboda ita mota ba nan take ba, daga nan ba ne. Na zo Badar uwa uba, na yi shekaru ina limanci, ina na'ibci, ina karantarwa. Alhamdulillah, an gode Allah, Allah ka bi abin da an kai. Amma mota ba ta fito ta nan ba. Na zo na karantawa Area 1 a Fan 1. Yaran gidan shugaban ƙasa ake aje motoci daga presidency, da security ake kawo mana yara a aje musu, muna koyar da su Alkur'ani tun lokacin Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta mashi. Duk mun yi tsammanin kila dai ta nan da za a samu mota hawa a huta da iska, amma ba daga nan ba ne. Na zo Gusau, na je Ƙaura Namoda lokacin Mamuda da Shehi suna mulki. Na yi lokacin Mamuda, na yi lokacin Shehi. Na zo na yi ta daurori. Idan na yi daura, na haɗa daura ta tajawidi a Ƙaura Namoda, za a gayyato kwamishinoni, za a gayyato ka, za a rufe dauran. Da na dawo Gusau ina yi, da yake nan ne headquarter, da motar gidan rediyo gaba ɗaya ake tasowa ɗungurungum a zo a aji. Ana gabatar da bikin daura live. Ba an yi haka a Tudun Wada, an yi haka a ainihin wurare da yawa ma, ba ma wuri ɗaya ba. Kuma a lokacin duk wani wanda ya yi wani abun bajinta a Gusau, to ita wannan mota yadda ka san kaman abin nan ba ne ba, kaman abun wasa ne. Babu. Muka zo muka yi ta a gidan ruwan Ɗoruwa. Gidan ruwan Ɗoruwa ya ɗauki mota ya baka, Allah na tuba. Allah na tuba, ga dai 'yan Gusau nan ne. Ruwan Ɗoruwa ya ɗauki mota ya baka, Allah na tuba, wani abu ne? Ko da ta miliyan 100 nawa ce ma.
Na zo na yi wata nawa, na yi wata ɗaya ina karatu a gidansa. Masallaci ya cika ya bace, aka yi abin da ba a taɓa yi ba. Aka tashi nan o kai da ku aka yi ko? To amma motar ba ta nan take ba. Ta amma ai ina son mota tsakani da Allah, saboda wai ba wai ban so ba, ina so, amma dai alhamdulillah ni inda Allah ya taimake ni kuma Allah ya sa in ƙare a haka, kuma Allah ya sa abin amfana, ni ba zan iya tambaya kowa ba wani abu insha Allah ta'ala. In ka ga na tambaye ka wani abu, to yana da alaka da da'awa ta musulunci. Amma dai ni na wani kaina, in Allah ya da hamu mutu zaka rabu da ni in Allah ya so. Muna fatar haka, saboda haka na samu daga malamai na ni. Yawwa, haka na samu daga malamai na. Na gode ma Allah kuma na gode ma tarbiyyar malamai. Abin na karanta a cikin hadisai su suka taimaka mana na ɗabbaka wannan. Amma ai kaga duk an samu hanyoyi ko inda dai za a tambaya kan sai dai mutunci ya zube, amma wani wuri kila ana iya samu. Amma dai haka dai bai yiwu ba. Dan wane ne wanda yake waliyi, wanda waliyin motar wanda zai bani motar shine Allah. Duka aka hana ko ina. Sai da muka zo aka samu wani malamin da ake sha Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Jama'a ku yi hankuri in ba ku wani labarin, ba tatsuniyar banza ba ce irin da ake wa mutane, tana da alaƙa da tauhidi. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, lokacin muna Badar aka gayyato shi, aka kawo shi Badar, aka ce in mashi interview, ni ne shugaban harkar Qur'ani a Badar na makaranta. Aka ce in mai interview, in ya cancanta a ɗauke shi karatu a ɗauke shi, in bai cancanta ba in gai in ba da result a dakatar da shi. Na zo na zauna na yi mashi interview, na ga bai cancanta ba. Na ce to baka cancanta ba Malam Ibrahim a ɗauke ka makarantar ga. Ya ce ban cancanta. Ce to ba a yi hankuri. Ce a to ni dai iyaka abu ne baka iya ba, tun daga kurakuri sun bayyana baka iya ba, to don haka baka cancanta ba, don haka ba za mu ɗauke ka ba. Na je na kai result ga liman, na ba Malam Ibrahim result nan take, na ba liman result. Liman shine addada, shine mai alƙawul akhir cewa ya ɗauka ko bai ɗauka ba. Liman ya ce ya ɗauka, ya ce a ɗauke shi kawai. Ya ce to Malam Ibrahim, na ce baka cancanta ba, amma kuma an ce a ɗauke ka, to za ka koya? Ya ce zai koya. Ya ce to shikenan. Malam Ibrahim sai ya karantar da yara a makaranta. Idan muka dawo halkar da muke a cikin masallaci, shi ma ya shigo cikin halka, malami almajiri. Ban taɓa ganin ikhlasi irin na Malam Ibrahim ba a wannan lokaci. Ya shiga da almajirai su yi karatu, ya hito da su su jera wuri guda, ya yi karatu, shi ma ɗalibin ya yi karatu a gabansa, shi ya yi karatun kuma ɗalibin ya yi karatun. Malam Ibrahim ya zo ya karanta ruwayar Ibn Warda da ko Ibn Jammaz ne da dai ruwayo can na sama sama ɗin nan. Ya karanci ruwaya kamar guda huɗu, sannan ya karanci ruwaya Kisa'i, yanzu qira'a Kisa'i yanzu haka da ita yake sallah, duk inda zai ba da sallah a duniya da ita yake sallah. A Badar ya koye ta. Muka zo can rigima ta haɗa su da liman, aka yi ta jadali, aka ce to za a kore shi. Aka kawo wani irin dan ƙareren kwamiti har da ɗan EFCC a ciki. Aka ce to za a yi baganganu ta za a yi a kore shi saboda ya saba da liman, an samu matsala. Aka yi ta zama kwamiti kwamiti kwamiti, a nemi mata a tambaye shi me ya kuke gani ga Malam Ibrahim, a kore shi ko a bar shi, a'a kaza kaza kaza. Aka yi ta shan ƙauyen kunu sai da aka kawo gare ni dan Sakkwato, tunda an san ba ruhi na kai ba. Sai da aka taru ce kai, suka ce ina ce Malam Ibrahim dai ba ainihin komi ya hana shi wanga wuri ba, ai malam kai mashi interview farko ka ce bai cancanta ba, aka ɗauke shi. Na ce a'a, da na ce kada a ɗauke shi, aka ce an ɗauke shi. Na ce mishi to tunda bai iya ba ya zo ya koya, ce zai koya. Ya zo ya koya. To yanzu a nan makaranta ba wanda ya kai shi in dai harkar Qur'ani ce. Ya ce ya fi kowa ga yanzu, saboda yana da ruwayu akalla kowane lokaci akwai ruwaya biyar da yake da ita. Kuma yanzu haka in dai zai sallah Malam Ibrahim to da ruwayar Duri Kisa'i zai yi. Na ce don haka ba wannan ba ne ce ka suka ce na ce kuna son ku kore shi ne. Yanzu su biyu ne suke rigima da shi da liman. Shin liman a da sauƙin kora ko shi? Suka ce shi. Na ce to ni na ce ya bar makaranta. Ku aje dogon biro ku, kada ku aje mana mugun rekod ga almajiri. Suka ce shikenan ai an gama. Malam Ibrahim bai nan, na kira shi na ce Malam Ibrahim, ce na dakatar da kai a Badar, ka je ka nemi wani wuri, Allah zai baka mafita. Malam Ibrahim Ya bar Badar, aka ɗauke shi wani wuri. Daga ƙarshe dai ya dawo nan makarantar wa Ibn Jazari. A lokacin muna can cikin gida, ya ta karatu, ya zama headmaster. Da 'yan sunsune sunsune shi sai sun suno cikin gari, sai ce aka maka Allahu gafa, akwai wani wuri fa kaza kaza. Na ce je ka kira su ka ce su zo. Suka zo, na samu su sharuɗa, na ce shugaban na baku. Suka wuce cikin gari tare da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim sai da ya shekara ko biyu ko uku ko biyu ne ban sake ganin shi ba. Sai ga Malam Ibrahim ya dawo man, ya ce ai yana son in je in tama shi aiki wurin aiki yayi mai yawa. Ni kuma lokacin na gamo karatu na, na gamo duk daurori na na Gusau, na dawo, na je na fara aiki a wajensa. Ko wata 5 ban yi ba sai da aka sai man sabuwar mota. Sabuwar mota NEPA quarters. Waye sanadiya? Malam Ibrahim wanda na kora. Malam Ibrahim wanda na kora sau biyu. Ko da yake kora ta farko ita ce kora, kora ta biyu kare shi na yi daga hatsari na EFCC ta masallaci, EFCC masallaci, EFCC committee. To kun ga wanga labari, ku tambayi Malam Ibrahim din, daga gare shi har yau, har ya zuwa yau, har ya zuwa yau Allah subhanahu ta'ala ya sa ina riƙe da mota hawa. Kuma har yanzu tun waccan ɗin har yanzu babu wata mota ƙwaya guda wadda na sa kwabo na saya ni da kaina. Yadda dai wancan almajiran suka bani, har yanzu almajiran suke bani motar. Kuma har yanzu kuma ba wannan tambaya na cewa ne bani mota ya bani, sai dai a ɗauko kawai a bani salon alan. Amma me yasa na kawo wannan tarihin? Da zan gaya muku rayuwata gaba ɗaya haka Allah ya gina mai ita, duk inda nake tsammanin abun ba nan ba ne. Da haka kai ma ka huta ma kanka wallahi. Allah ya ce man rabbu samawati wal ardi qulillah afattakhadtum min dunihi awliya. Za ku riƙi wani waliyi kuma bayansa, alwaliyi wanda za ka jibanta, ka dogara gare shi, ka ɗora al'amuranka gaba ɗaya ka dogara gare wanda shine majibincinka. To billahi la ilaha illa, duk wanda ya ba Allah to shikenan ya halaka, ya ɓata. Duk abin da kake tsammanin inda al'amari ya kullo, wallahi qad la yakunu min hadha alwajhi, qad la yakunu min hadha alwajhi. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Duk su waɗancan auliya ɗin ba su iya mallaka ma kansu cutarwa, ballantana ma amfanarwa. Hatta su iya cutar da kansu ba za su iya ba, ballantana amfanar da kansu. To mutumin da shi kanshi bai iya cutar da kansa, ballantana ya amfani da kansa, to ta ya zai iya amfani da kai? Kai tsammanin zai baka wani amfani? Shi dalilin ke ce muku mun samu kuskure a ainihin 2020, 2015 da muka ɗauka cewa wannan tahaliki idan ya hau shikenan in halal uqadu. Ba al'amarin ba haka yake ba. Mutumin da ba zai iya cutar da kansa ba, balle amfanarwa, ta ya za a iya amfanar da wani? Shikenan magana ta ƙare. La yamlikuna li anfusihim, ku kalla fa, ba la yamlikuna li ghairihim ba. Wannan aqida ce zaunanna. Kawai ka ɗauki sanadiyya, ka ɗauki asabab. Kuɗi kake so, eh, to ittakhidh sabab, ka nemi sababin neman kuɗi. Ta ya ake neman kuɗi? Harkar kasuwanci, harkar kiyo, harkar noma. Idan kana ɗan wani ilimi a yanzu an samu wata hanya, shine ka je ka yi aikin wata a baka albashi, ko ka yi aiki a biya ka, ka yi aikin kwadago. Wannan su ne hanyoyin neman kuɗi. Bara ba ta ciki, bara haramun ce. Sai guda uku kawai: hanyar neman kuɗi, kasuwanci, noma da tsirface-tsirface sana'o'i. Sai kuma yanzu wanga na huɗu da muciya ko na uku, na huɗu shine ka je ka yi aiki a baka albashi, ka dinga tattalawa. Sai kuma abin da Allah zai kawo wa min indihi, ko ka gada ko a ɗauki alheri, wani mai alheri ya baka alheri, shikenan. To sai ka ci gaba da hulɗoɗinka. Idan Allah ya yi kuɗin za a yi, in kuma bai yi ba to ka haƙura, ka ci gaba da azkaru na asabahi wal masa. Allah zai baka kyakkyawan rufin asiri, ka samu natsuwa.
Amma wallahi duk duniya na idan sun taru su arzuta ka, ba za su iya ba sai Allah ya yarda. Duk duniya na idan sun yi ittifaki cewa za su taurata ka, ba su iyawa. Don haka la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shin makaho zai zama daidai da mai gani, ko duhu zai zama daidai da haske? Am ja'alu lillahi shuraka. Wannan ƙa'ida ce ta balaga mai zurfi a wannan wuri, tunda ba fasara aya muka zo yi ba, bari mu wuce. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. Qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Ash-shahid dai shine an-nafa'u wa darru bi yadillahi. Da haka ka nemi tsarin darru daga Allah, ka nemi annaf'u a wurin Allah. Wannan magana ta zuwa cikin suratul Taha aya ta 89. Afala yarawna. Ko bacci kake? Eh? Afala yarawna Allah yarja ilaihim qawlan.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Afala yarawna, ana bayani akan masu bautar gumaka. Masu bautar gumaka da masu bautar shehi duk sun shigo cikin wannan wurin, da masu bautar imamai duk sun shigo wannan wurin. Afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan. Masu bautar gumaka waɗanda mai ainihin gunkin ba zai iya mai masu da magana ba, wala yamliku lahum darran, ba zai iya mallaka masu wani cutarwa ba, wala naf'an, kuma ba zai iya mallaka masu amfanarwa ba. Allah ya faɗa cikin suratul Furqan aya ta 3, wattakhadhu min dunihi alihatan.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Haka.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون.
Na'am.
ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Wattakhadhu min dunihi alihatan, sun riƙi kuma bayan Allah alihatan, ababen bauta. Alhali duk wancan abin da suka riƙa ababen bauta, la yakhluquna shay'an, ba su iya halitta komai. Wahum yukhlaquna, to su ma ai an halicce su ne ma. Duk wani wanda ake tsammanin cewa yana da wani tasiri, da za a aure shi a cikin ɗaki kwana 3, cikinsu ma ina ganin kashi 90 a cikinsu, kashi 90, duk wanda aka ruhe kwana 3 aka tafi aka bar shi nan, duk wanda aka ruhe kwana 3 aka tafi aka bar shi nan, sai bayan kwana 3 a zo a buɗe shi, to kashi 90 duk sun mutu. 90 cikinsu sun mutu. A sa cikin ɗaki a kulle, a bar shi nan kwana 3, 24 hours, kwana ɗaya kenan ko? 24 hours, kwana ɗaya, kwana biyu, 24 hours, kwana 3, mafi yawansu duk sun mutu. Wanda ko za a isko a wurin baya bambance tsakanin kashin da ya yi a wurin da hitsari da ƙasa da a wurin. Kuma dole sai an ɗauki mataki, likitoci za su zo su yi treatment nashi. Ya za a fara ɗiga mai ruwa? Ya za a fara ɗiga mai kunu? Awa nawa ya kamata a fara ɗiga mai kunu? Dan a lokacin ba abin za a iya bashi, duk abin da aka bashi lokacin zai mutu ne. Sai likitoci, sai dai ƙarin ruwa, kuma ko ƙarin ruwa sai babban likita. Duk wani wanda ka ga yana shegantaka a ƙasar nan, wallahi tallahi malam, gwamnati ta kama ta da ɗaure shi wata kwana 3 a gani. Wallahi tallahi, kar ta bashi komai ta gani. Wasu daga nan kawai sai dai a makabarta da su kawai.
Sun ga dama ba lafiya suke da ita ba. Wannan buhun ƙwaya gare sai ya ga ya sha kwashi ta ishe sannan ya hito ya dinga shiga ta ga a bisa a cikin abin da. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Ba su iya mallaka ma kansu komai dangane da abin da shafi cutarwa ko kuma amfanarwa. Wala yamlikuna mautan, ba su iya mallakan mutuwa, wala hayatan, ba su iya mallakar rayuwa, wala nushuran, ba su iya mallakar tashi tashar kiyama. Duk wa'innan abubuwa gaba ɗaya ba su da dama ko ɗaya, amma ka kalla cika baki. Wato akwai wasu maganganu da bai ma kamata ana maimaita su ba, ga irin gajiyawa ta ainihin banu Adam, amma ya dawo ce shi kamar wani Allah Allah ne. A cikin suratul Saba'i ma an kawo irin wannan bayanin, aya ta 42: fal yawma la yamliku ba'duhum li ba'din naf'an.
فاليوم لا يملك بعضهم لبعض نفعا ولا ضرا.
Wa naqulu lil ladzina zalamu, wa naqulu lil ladzina zalamu dhuqu azaban nar allati kuntum biha.
فاليوم لا يملك بعضهم لبعض بعضكم.
Ba'dukum.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا. ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Allah ya ce fal yawma, yau, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an, sashen ku ba zai iya mallaka ma wani sashe naku amfanarwa ba, wala darran, haka cutarwa. Wa naqulu, muna cewa, lillazina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, sai mu ce musu zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, allati kuntum biha tukadhibun, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita. A cikin suratul Fatih an faɗi wannan magana, aya ta 11: sai yaqulu lakal mukhallafuna.
سيقول لك المخلفون من الأعراب سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Yaqulu bi alsinatihim.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
Haka.
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, wa'inda ba sa son je yaƙi za su ce maka shagalatna amwaluna wa ahaluna. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amwaluna, dukiyoyinmu, ka san mu makiyaya ne, wa ahaluna, da iyalanmu, ka san babu darni babu abin ga, sun shagaltar da mu daga zuwa yaƙi. Fastaghfir lana, karima muna gafara Allah akan wangalahi da mun kai. Yaquluna, suna faɗa, bi alsinatihim, da halusansu, ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zukatansu. Faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wane ne wanda zai mallaka maku wani abu daga Allah, in arada bikum darran, in Allah ya nihin cutar da ku, au arada bikum naf'a, ko kuma Allah ya nihin amfana da ku. Bal kana Allahu ma ta'maluna khabira. A cikin suratul Jinn ma an faɗi wannan magana: qul inni la amliku.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
To shikenan, Allah ya ce ka ce, ƙul ka ce, inni la amliku lakum darran wala rashada. Ba zan iya mallaka maku cutarwa ba ko kuma shiryawa, a shirya da ku zuwa ga abin zai amfane ku. Duka wannan baya hannun kowa sai hannun Allah. To wannan su ne tattaunawa akan waccan aya da muka karanta da take cikin suratu a Yunus, sura da muke fassarawa, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Za mu je akan gaba ta gaba, shine likulli ummatin ajal, likulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Likulli ummatin ajal. Laqad ja'ala Allahu li khalqihi al-ajala wal ajala ibratan li ulil albab, wa hiya nizamul hayati, sha'a man sha'a wa aba man aba. Fal ajalu tadullu ala qisari amri dunya wa nihayatiha. Wa sa'adhkuru ba'd ajali ذكرها الله في كتابه مع شرحها شرحا وجيزا. لقد جعل الله لخلقه الآجال والأجل. الله ya sanya ma halittarsa gaba ɗaya al'ajal wal ajal, wato lokuta na iyaka, lokuta na iyaka. Karka kashe, karka kashe. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma al'ummarsa al'ajala wal ajala, al'ajal lokaci, ga lokacin za ta fara, ga lokacin za ta ƙare. Sa'annan ya sanya masu al'ummar a tsarin rayuwarsu gaba ɗaya ajalu ne, lokuta ne. Kuma wannan ajali da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma rayuwa ta al'umma ya zama abin lura li ulil albabi, an sanya shi ne dai ya zama abin kula ga masu hankali. Kuma shi wannan ajali, abu zai fara daga rana kaza ya ƙare rana kaza, daga shekara kaza ya ƙare shekara kaza. Shine nizamul haya, shine tsari na rayuwa. Sha'a man sha'a wa aba man aba, ko kaƙi ko kaso, wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi, ko son ka ko ƙin ka, ko mina da iyaka. Yawwa. Komi yana da iyaka. In Allah ya da ba za mu sake yin amfani da wutar NEPA ba a wajen karatun nan da yadda Allah. Ko 'yan agaji sun ce to za mu bijire masu insha Allahu ta'ala. Bari sake maimaita ƙida'a din. Laqad ja'ala Allahu li khalqihi al-ajala wal ajala. Allah ya sanya ma halittarsa lokuta, lokaci da kuma lokuta daban-daban. Ibratan li ulil albabi, dan ya zama abin lura ga masu hankali. Wa huwa nizamul haya, kuma shi wannan ajali shine tsarin rayuwa. Sha'a man sha'a wa aba man aba, ko kaƙi ko kaso. Fal ajalu tadullu ala qisari amri dunya. Su lokuta da ake sanyawa a fara abu lokaci kaza ya ƙare lokaci kaza, yana nuna ainihin ƙaranci da gajarta ta al'amari na duniya baki ɗaya. Wani hayatiya kuma yana nuna cewa duniya za ta zo ta ƙare. Da haka ita kanta duniyar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata ajali, ya sanya ga lokacin da ya halicce ta, ya ce mata kun, akwai kuma lokacin zai ƙara da ita, ya zama yanzu an tashi daga maganar rayuwar duniya gaba ɗaya, an koma rayuwar barzahu. Sannan a tashi daga rayuwar barzahu zuwa rayuwa ta al'akhira, ta yawmul akhira, ta har abada, rayuwa ta har abada. To kaga kenan ita dai duniya kullum komi nata gajere ne. Wasu azkuru ba'da ajalin zakaraha Allah fi kitabi. Zan ambaci wasu ajali, ajali, ajali da Allah ya ambata a cikin littafinsa, ma'a sharhiha sharhan wajiz, tare da yin sharhi akan su, dan takaitaccen sharhi, domin ya zama ibira gare mu. Wato yan uwa masu sauraro, ita wannan duniya idan ka aji hankali a gare ta, ko kahin ma mu karanta wannan ayoyin da ke gabanmu a yanzu, to kai ka san cewa duniya an ɗora ta akan ajali ne. Yanzu shekara 15 da suka wuce baya, ko an ce ka zo ka zauna wannan wurin, ba za ka zauna ba, saboda a wannan lokaci ciyawa ce, daji ne, haki ne. Ciyawa ce, daji ne, sukutunkum da ƙayoyi da komi. A daidai wannan wurin akwai ɗorayi ƙanana ƙanana da manya-manya, amma da ajalinsu ya zo ya wucewa. Saboda haka duniyan nan, duk wani wanda yake jin wani daɗi a cikinta, to ya san akwai ajali. Daɗin nan zai zo ya ƙare, ko dai daɗin ya zo ya ƙare ta hanyar ƙarewar yanayin daɗin yana raye, ko kuma daɗin ya ƙare da ƙarewar rayuwar shi. In ya so, in ya samu daɗin lahira shi kenan, in bai samu ba kuma shi kenan. Ko mene ne yana da iyaka a duniya. Don haka me magani? Amfanin karanta wannan ɓangarukan ajal na cikin Alƙur'ani shine kowa ya yi shiri, kada ka shagala. Shi dalili magabata suke da la'akari da sha'anin ajali. Kake ganin mutum ya zauna ya shekara 20 yana rubutun littafi, kuma kullum cikin ƙoƙari yake ya ga ya gama littafin nan, saboda tsoron zai mutu bai ba komai ba. Ya sanya ma kansa time. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen zamanin mu 'yan 60 ne, 'yan 70. To ya sanya mu wannan time. Dan haka kowa sai ya ta lura, sai ya ga sun rubuta abubuwa masu yawa, sun yi nata'ij masu kyau sun bari, saboda suna la'akari da ajali. Amma duk wanda bai yi la'akari da ajali ba, to idan ajalin ya zo sai kuma yana cizo idan yatsa, kuma ajali zai zo dole, ba wata makawa. To Allah ya ambaci ajali a cikin Suratul An'ami aya ta 2. Huwa allazi khalaqakum min tinin.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
To sai karanta aya da kyau.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, Allah kenan, min ɗinin, daga yambu, daga yambu, daga ƙasa. Thumma qada ajalan, sannan ya hukunta wani ajali, wata iyaka a gare ku. Wa ajalun musamman, sannan kuma akwai wani ajali na abin ambato, indahu, a wajensa, ajali biyu. Thumma antum tamtaru, sannan kuma ku dawo kuna ainihin kokwanto, kuna shakka.
Al-Imam al-Baghawi, Allah ya ji kansa, ya tattauna akan wannan guri, yake cewa qauluhu azza wa jalla thumma qada ajalan wa ajalun musamman inda. Yace qala al-Hasan, ya ce Hasan da Qatada da Ad-Dahhaku, su inda mutane manya guda uku daga cikin magabata, sun ce al-ajalul awwalu min al-wiladati ila al-maut. Kowane mutum na da ajali guda biyu. Ajali na farko daga haihuwa zuwa mutuwa. Kaga wannan yanzu dukkan mu kowa na da nashi. Kowa da masu cin indomi da masu cin kwai duk ɗaya na. Eh, likullin ajalin, kowa da nashi ajali. Dukkan mu za mu mutu. Mun ga ajalin wilada, mun ga mu ga mu yanzu an haihe mu, mun girma, iyayenmu sun yi wahala da mu, Allah ya ji kansu, sun ciyar da mu, sun shayar da mu, sun muna tarbiyya, sun ba mu tsaro, sun wahala da mu, mun hana su bacci. To mun ga wannan ajalin. To muna nan muna jiran ajalin mutuwa, shi kuma wallahi za mu mutu. To kaga wannan shine ajali na farko. Wal ajalu thani, al-Imam al-Baghawi yake cewa malaman guda uku, da Qatada da Al-Hasan da Dahaku, suka ce ajali na biyu min al-maut ila al-ba'th, daga mutuwa zuwa tashin alkiyama. Yanzu mu muna cikin ajali na farko, muna jiran cikashi, mutuwa, haihuwa zuwa mutuwa, sa'an nan mutuwa zuwa tashi. Yake cewa wa huwal barzakhu, suka ce ana nufin barzakhu kenan, wato kenan zaman barzakhu. Warware zalika an Ibn Abbas, irin wannan magana an rawaito daga da Abbas cewa thumma huwa alladhi khalaqa lakum min tin thumma qada ajalan wa ajalun musamman inda. Aka ce Ibn Abbas ya ce li kulli ahadin ajalani. Ji da Abbas radiyallahu anhu ya ce li kulli ajalin ajalani, kowane ajali, kowane mutum yana da ajali guda biyu. Li kulli ahadin ajalani, ya ce ajalun ilal mauti wa ajalun min al mauti ilal ba'th, daga rayuwa zuwa mutuwa da kuma mutuwa zuwa tashin alkiyama, in ji dan Abbas. To ga wata magana daga dan Abbas: fa in kana barran taqiyyan wasulan lirrahimi, idan mutum ya zama mai bin mai tsoron Allah ne, taqiyyan, ga taqawa, wasulan lirrahimi, mai tsananin sada da zumunta, zida lahu min ajal ba'asi, sai a ƙaro, sai a ebo mashi ajali da tashin alƙiyama, fi ajali umri, a cikin ajalin rayuwa. Wancan ajalin na can wanda za a yi ba a raye ba, to sai a datso, sai a ƙara mashi tsawon rayuwa na ajalin muddar rayuwar shi, in ya zama barran taqiyan wasulan lirrahimi. Wannan magana ce ingantatta. A dai kawo hadisin ne kawai ba a kawo ba, an kawo shi a matsayin magana ɗan Abbas, amma wannan tabbatattar magana ce a ƙur'anance da a hadisance, ma'ana tana nuna haka. Amma inda muka gano Allah dama an ce yana ƙara rayuwa, yana ƙara rayuwa, yana ƙara mutane rayuwa idan sun zama masu sadar da zumunta ko kuma masu ayyukan kirki, Allah yana ƙara masu rayuwa. To amma ta yaya? To Ibn Abbas ya ce yadda ake yi shine kowa yana da ajali guda biyu, yana da muddar da aka iban mashi tsawon rayuwarsa da kuma batun ajali na tashin alkiyama, da kuma ajalin tashin alkiyama. Kai ku tara ɗan agajin da Allah ya tashi ya zauna. Wannan abu ne, wannan agajin ku tashi shi ya zauna. Na'am, sai a ƙara faɗaɗawa, sai a ɗebo ajalinsa na barzahu, sai a dawo da shi Sai ya dawo da shi duniya, sai ya ƙaru. Idan da ma ajalinsa a nan duniya shekara 40 ne, sai ya ɗebo shekara 20 na ajalinsa na barzahu, sai ya ƙara, sai ya zama shekara 60. Idan ajalinsa na shekara 60 ne, sai ya ɗebo mashi ajalin barzahu, sai ya ƙara mashi nan duniya, sai ya zama shekara kaza. Fa in kana barran taqiyan wasulan lirrahimi zida lahu min ajali alba'thi fi ajali umri. Wa in kana fajira, idan ya zan fajiri ne, qati'an lirrahim, mai tsananin yanke zumunta, nuqisa min ajali umri, sai a datse ajalin rayuwarsa, wa zida fi ajali ba'th, sai ya ƙara a cikin ajalin tashi alƙiyama. Idan an ebo masa shekara 50, ya zama shaidani ne ɗan shekara 30 ya addabi mutane, sai Allah ya rage rayuwar tashi, ya yi saurin mutuwa, sai ya ƙara mashi batun jiran tashi alƙiyama. Kaga dai kowane ajali an ƙaddata shi kuma ya cika, illa dai an yi adjustment ne kawai, an ƙara wannan ya tafi cikin wannan, wannan kaga dai idan kaga ya cika dai, abin da Allah ya riga ya yi alƙawari ya cika. Wa qala Mujahidun wa Sa'id ibn Jubair, in ja al-Imam al-Baghawi, al-ajalu al-awwalu ajalu ad-dunya wal ajalu ath-thani ajalu al-akhirah. Ajalin farko shine ajalin duniya, ajali na biyu shine ajalin lahira, kamar dai wacce magana ce. Wa qala Atiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, thumma qada ajal, yani an-nawma, ajali dan bacci, tuqbadu fihi ruhu thumma tarji'u inda al-yaqaza, sannan ta dawo. Duka wannan maganganu na ma'ana ajali. Wa ajalu musamman indahu ajalul mauti, ajalin mutuwa. Wa qila huma wahidun, ma'anahu ɗaya shine. Wasu suka ce a'a, duk ajali ɗaya ne ma kawai, ba ma biyu ba. Ma'ana thumma qada ajalan, ya'ani ju'ila li'amarikum muddatan tantahuna ilaiha, an sanya maku, an sanya a rayukanku wani ajali wanda za ku ƙare zuwa gare ta. Wa ajalun musamman inda, da kuma wani ajali a wajensa shi Allah, ya'ani wa huwa ajalun musamman indahu la ya'lamuhu ghayruhu, ba wanda ya san sai shi Allah. Thumma antum tamtarun, sannan kuma tashukuna fil ba'th, kuna shakka a cikin tashin alƙiyama. Ina ganin wannan shine bayani, kuma kusan ƙarshen karatunmu kenan na yau. Ɗan ƙarin bayani da za mu yi a nan shine dukkan mu gaba ɗaya muna kan ajali ne. Na farko, ita duniya gaba ɗaya tana kan ajali ne. Akwai lokacin da aka fara ta, akwai lokacin za a ƙare ta. Kai duk inda kake a nan yanzu, duk wani matsayin da kake kana akan ajali ne. Akwai lokacin za a neme ka a rasa. Ɓangaren abin da shahi rayuwa kenan. Sannan banda ɓangaren abin da shahi rayuwa, ɓangaren abin da ya shahi muƙami, shi ma kana kan ajali ne, ko da jama'a sun sa ka akan ajalin ko ba su saka ka ba, kana da lokacin da za ka ainihin ƙari, ajalinka zai zo ya ƙare. Saboda haka babban menene me ya kamata mu mai da hankali a kansa shine kafin ajalinmu ya yi, mu yi abin da ya dace. Kowa kafin ajalinsa ya zo ya yi abin da ya dace. Kuma a kowane ajali, a lokacin da ya zo ya ƙare, to akwai tasa'ulatu a kai, akwai aqabat, akwai abubuwan da ya kamata a ce wannan ajalin yana ƙarewa, sakamako zai zo mai kyau. Wannan haka yake. Ƙurciya akan ajali Allah ya gina ta. Akwai lokacin za ka zama da ƙarfi, za ka zo lokacin da ƙarfin ya tafi. Ilimi akan ajali Allah ya saka shi. Akwai lokacin za ka je kana ji akan sha'anin ilimi, akwai lokacin da ilimin zai zo a hankali a hankali ya zube. A waye gari ba dole ma karantawa ka fasa ka aji. Idan tafiya ta yi tafiya, manya-manyan malamai da yawa da kuke ji, wane wane wane, gashi da mujalladun littattafai, ya yi wasu shekaru in Allah ya bashi tsawon rayuwa wanda tarakar dars, tarakar tadrisa in qata, ya bari sam, ko tambaya ƙwaya guda ba za a yi mashi ba. Ya koma cikin rashin yana ta istighfari abin shi. In limanci ne, zai kai ga lokacin da ba zai iya ba.
Ya yi limanci yanzu ya bari ta ƙa'ada al imama, ba abin da yi kai za a kai ga wani lokaci ko masallaci ya daina zuwa. Masallaci wannan ba zai yiwu a kai shi masallaci ba saboda yanayin jikinsa, kuma Allah ya ba shi tsawon rayuwa. Sai irin manya-manyan wurare waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sa akwai hali a ɗauko su a keken guragu daga kan gadonsu, a zo da su a wajen mota, a ɗauke su a saka cikin mota, sannan a sa keken guragun shi ma a cikin baɗin mota, ko kuma can inda za su sauka da manya ne akwai wani keken guragun yana jira, kamar irin su Malam Jabir Aljazairi, Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya gafarta mashi. Ya kai ga shi ma haka yake, kekunan guragu ga suna ko suna ma shi haramin Makka da Madina keken guragu ba ya lissafuwa, a bai lissafuwa ai. To don haka za a ɗauko shi daga gida keken guragu, a ɗora shi akan mota, a zo shi a ɗora kan keken guragu na musamman, a tura cikin masallaci, ya zauna a nan kan keken guragu zai yi sallar shi, a nan zai ba da karatunsa, a gungura shi a kai shi. Likulli shay'in ajaluhu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Innahu waliyyu dhalika alqadiru alai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.